أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda muke tafe da wannan shiri na Bako na Musamman. Kamar yadda kuka sani, shiri na Bako na Musamman yana zo muku a lokuta mabambanta, a inda muke tattaunawa da wato baki wanda suka samu ziyarar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Mu tattauna da su akan abin da ya danganci wato rayuwarsu, ko kuma abin da ya danganci wato rayuwa ta neman ilimi, ko kuma rayuwa ta kasuwanci, ko kuma fannoni na rayuwa mabambanta. A yau ma muna tare da wato ɗaya daga cikin bakinmu da suka samu halatta wannan tasha mai albarka, a inda za mu tattauna da su a cikin wannan zaure. Da fatan za ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa.
Yawa, sannun ku dai, barkan ku dai.
Masha Allah. To, masu kallon mu masu daraja, da ni da ku baki ɗaya, da farko za mu so mu fuskantar da tambaya zuwa ga babban bakon namu a daidai wannan lokaci, mu ji wato menene cikakken sunansu kuma daga ina suka fito.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا أبو القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
To, da farko sunana Ishaq Aliyu Gano, kuma na fito daga garin Gano ta jihar Kano, Dawakin Kudu Local Government. To, daga nan na fito, insha Allah.
Na'am, to masha Allah. To, akarmakumullah, tambaya ta biyu da za mu so mu fuskantar da ita zuwa gare ku shine wato jin takaitaccen tarihi na ku, insha Allahu ta'ala.
Na'am, masha Allah. To, da farko dai ni an haife ni ne a garin Gano. Kuma iyayenmu gabaki ɗaya dukkaninsu a Gano aka haife su. Kuma na tashi ne a gidan ilimi, za mu ce a gidan karatu. Kamar da yadda aka sani a da can, kusan lokacin da muka taso ma gaskiya ba a sa yaro a makarantar boko. Sai ɗan masu kuɗi, sai ɗan saraki. To mu kuma 'ya'yan almajirai kaga ba za mu samu wannan ba. To duk da haka mahaifinmu ya samu a makarantar allo da ni da ƙanina. To kama kama ana yi dai har aka tura mu inda ake cewa tsangaya. Muka je can muka ɗan yi zama mai tsawo. Kuma da muka dawo sai shi mahaifin namu sai ya ga bai gamsu da karatun ba.
Na'am, wanda aka yi a can kenan.
Wanda aka yi a can. To sai alkawarin cewa na je makarantar gida na ci gaba da karatun Alkur'ani.
Asalin makarantar ku ta gida, ta gidan ku kenan?
Eh, a'a, a cikin gari ne.
Ok, tsangaya kenan.
Eh, kaman makarantar allo, to tsangaya din kenan dai.
Na'am, na'am.
To shi kenan sai muka ci gaba da karatu a nan dai har Allah ya sa na sauka Alkur'ani. Na sauka Alkur'ani, aka yi sauka, aka yi sadaka. To da yake akwai abokanmu waɗansu sai suka tafi makarantar boko. To mu kuma da yake ba mu da halin shiga makarantar boko, maimakon a ci gaba da batun hadda da sauransu, tun da shi da malamin zaure ne, malamin fiƙihu ne. Sai ya sa ni a karatuttukan littattafa.
Littattafai, na'am.
Nan muka yi karatun su ƙawa'idi, Ishimawi, Ahalari, wannan
Irin dai karatu na littattafai dai da aka saba yi.
Littattafan na littattafan sunna dai har muka je Fathul Jawad.
Na'am. Na'am. To akramakumullah, kafin mu yi nisa kun ambaci cewa mahaifinku ya aika ku zuwa tsangaya domin neman karatu.
Eh.
Ko za mu so mu ji ina ne kuka je kuka yi wannan gwagwarmaya ta neman karatu, wace tsangaya ce?
Eh, to da farko shi malamin da ya haɗa mu da shi ya kai mu Gurjiyar Hungu.
Na'am. Na'am.
Nan ne gaban kafin ka kai Takai.
Na'am.
To nan muka zauna muna karatu muna noma, muna karatu muna noma.
Mm. Mm. Mm.
Daga bisani malamin sai ya dawo Tarauni. To mun daɗan gaske a Tarauni, nan ma muna zuwa Daurawa mu yo karatu mu dawo Tarauni mu kwana.
Mm.
A sannan tsakanin Tarauni da Daurawa daji ne, bishiyu da noma, duk cikin jihar Kano ne.
Na'am. Mm. Mm. Duk cikin jihar Kano ne kenan. Na'am.
To har izuwa dai lokacin da muka bar Tarauni muka dawo gida.
Na'am.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am. Na'am. To akramakumullahu, wannan karatu wanda aka yi na tsangaya da kuma wanda aka yi na littattafai, za a iya cewa a ƙa'ida lokuta daban-daban in aka ce an yi karatu to za a ga akwai ƙalubale da ake fuskanta a ciki.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
To ko akwai wani ƙalubale da aka fuskanta na rayuwa wanda yake a cikin wannan karatu na tsangaya da aka yi, wanda yake shine kamar na Alƙur'ani kenan, da kuma shi wannan karatu da aka yi na littattafai?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa akwai ƙalubale sosai da yawa ma, wasu ma dai ina ga ko bai kamata a faɗe su ba ko kuma wani abu makamancin wannan.
Mm. Mm.
Amma dai wahala dai kam an sha ta.
Haka, haka ne. Na'am, gaskiya ne.
Tsakanin yunwa da duka.
Mm. Na'am. To akramakumullah, afuwan dai ban katse ku ba dai, kafin mu je wannan gaba ɗin ta maganar ƙalubale, za a iya muna da tambaya cewa kamar shekara nawa aka ɗauka ana irin wannan karatu ɗin wanda yake na shi neman Alƙur'ani da kuma shi wannan na wato littattafai da aka yi?
Yauwa. Eh. Eh. Eh, to da ike ban kiyaye sosai ba amma dai zai ɗau wajen shekara 10 haka.
Na'am.
Ƙwarai kuwa har lokacin da na yi sauka Alƙur'ani.
Mm.
To tun da na yi sauka Alƙur'ani sai aka juya. To shi karatun littafi da ike a gida ne ba ana yi mustamir ba ne.
Ai.
Kawai lokaci lokaci ka zo ka ɗau karatu ka tafi naka uzuri.
Mm. Mm. Ka tafi haka. Na'am, tunda akwai wasu harkoki da Allah da ake yi daban ko na sana'a ko makamantan wannan.
Eh, yauwa, yauwa. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Yauwa.
Na'am. To akramakumullah, akwai batu na kun taɓa yin noma a can. To da aka dawo daga wannan karatu ɗin an ci gaba da wato shi yin wannan noma ɗin ne?
Eh. Eh, dama muna yi wa mahaifinmu noma a gona duk shekara.
Na'am.
So da haka da aka dawo ma an ci gaba da wannan noman har zuwa wafatinsa.
Na'am.
To daga wafatinsa ne kuma da ike kafin ya yi wafati an sami a tafiyar harkar musulunci.
Mm. Mm.
Tun yana raye aka samu wannan.
Mhm. Na'am.
To sai ya zama hankali hankali tana janye mu har ya zamanto daidai lokacin da ya yi wafati an samu wani miƙidari na harkar musulunci, sai ya zama noman ma dai ba zai yiwu ba.
Mm. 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 Na'am. Ma'ana harkar musulunci ta ƙwace ku baki ɗaya.
Eh. Yau harkar musulunci ta haɗiye mu gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Muslim Brother kenan a wancan lokacin.
Yauwa, a lokacin ana bara'a ma tukuna. Eh, a haɗe ne, wasu su ce 'yan Muslim Brother, wasu su ce 'yan bara'a.
Na'am, haka. Mm. Na'am.
Sannan ana hula 'yar da'ira, jar hula.
Mm. Na'am.
In ka zo cikin 'yan uwa in ba ka zo da jar hula ba to kai ba brother ba ne a wancan lokaci.
To a wancan lokacin kenan.
To ana nan ana nan kuma sai aka kama rawani, da aka ga Sayyid da rawani duk sai aka kama rawani.
Na'am. Mm. Na'am.
In ka zo ba rawani shi ma za a yi ta zinɗanka ne.
Mm. To a wancan lokacin malam, me yasa sai mai jan hula shine ake la'akari da shi kamar shine ɗan Muslim Brother a wancan lokacin?
To ta yiwu alami ne da ike akwai masu da'awoyi daban-daban a ƙasar.
Mm. Mabambanta. Haka.
Akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙoƙi, akwai masu alami, akwai masu marasa alami.
Mm. Mm. Mm.
To ƙila mu a fahimtar mu a sannan in baka sa ba to baka alamta kai ɗan harkar musulunci ba ne.
Na'am. Kai ɗan harka ba ne. Na'am. Wataƙila sai ka narke a cikin wasu mutanen sai a dinga kallon ka kamar ba a cikin tafiyar kake ba.
Yauwa, sai ya zama ƙila ba a ma san eh yau amma in ka sako jar hula to sai a ce 'yan buraza ne waɗannan.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kuma ana ɗage wando.
Masha Allah. Na'am. Kuma dai.
Eh, ƙwarai kuwa.
Mm. Na'am. Na'am.
To gafarta malam, a can baya mun dan yi muku tambaya akan batu na irin ƙalubale da aka fuskanta na karatu.
Na. Eh.
To kuma duk da dai kun ambata mana cewa wasu abubuwan ba buƙatar ya zama an ambace su.
Eh, gaskiya.
Wataƙila ko akwai wani abu da za mu iya ɗan ji da ni da masu kallon mu wanda za mu ɗan iya wato abin da za mu iya ji haka ya zama na cewa ya zama ya amfani mu.
Eh. Eh. To ƙalubalen dai gaskiya wanda muka fi fuskanta bai wuce na abinci ba. Tunda a lokacin shi almajirin karatun allo ba mai ɗaukar nauyinsa wajen abinci.
Na'am.
Ba na so na yi amfani da kalmar bara ɗin nan.
Na'am, na'am.
To amma yawanci da nan ake rayuwa. To kuma kaga bara ba lalle a samu kullum ba.
Gaskiya ne.
So da haka in an dawo gida ma matar malam ba za ta ɗauki wannan nauyin ba. So da haka sai dai a haƙura sai lokacin da aka samu.
Gaskiya ne. Da Allah ya kawo.
Da haka aka rayu. Kaga wannan ƙalubale ne. Dan da yawa sun gudu. Akwai yayanmu ɗan gidan wan mahaifinmu da aka kai shi daga bisani ya haɗa tare da mu. Shi ma ya rasu.
Na'am.
To amma shi ya gudo ne ai saboda wannan ƙalubale ɗin. To mu kuma mahaifinmu na tsaye ƙyam.
Na'am.
Ko mun gudo ma zai ce mu kwana ɗaya ko ya mayar da mu. Haka aka yi ta fama.
Na'am. Ko da kun dawo zai mai da ku.
Ko mun dawo ma zai mai da mu. Saboda haka sai muka haƙura kawai aka ci gaba haka.
Na'am. Na'am.
To har Allah dai ya kawo yadda za a yi.
Na'am.
To kaji.
Na'am. To gafarta malam, a baya kun ɗan ambaci batu na cewa akwai lokacin da kuka tsinci kanku kuna hidima ta irin mahaifi haka, abin da ya danganci kamar aiki na noma da wasu al'amura na hidima ga mahaifi.
Eh, eh, eh,
To kuma a daidai wannan lokacin sai ya kasance akwai yanayi na bullowar ita wato Muslim Brother za a kira ta a wannan lokacin, sai ya zama ta janye ku.
eh, eh, na, eh,
To tambaya ita take kawo tambaya wani lokacin.
haka ne.
Sai mu ce ko za mu so mu ji me ya aka yi ta janye ku a wannan lokacin?
Eh, to da farko muna cikin haka sai muka akwai lokacin da aka yi waƙiyar Katsina ta John Madaki.
Na'am.
To kuma a lokacin ɗinki nake yi a gida.
Tela haka.
Tela haka. To kuma ka san tela yana da kasatoci da waye yana sa rediyo.
Na'am.
To muna sauraron wannan kaset ɗin.
Na'am.
To matakin farko wannan wato jawabi da muka ji da Malam Yakubu ya yi na challenging ɗin wata jarida ta Punch Times.
Malam Yakubu Yahaya Katsina kenan.
Eh, Malam Yakubu ita ce ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Tana ƙarƙashin kamfanin Daily Times. To a lokacin kuma gwamnan John Madaki ne. Sai barazanar zai kashe Malam Yakubu ya.
Na'am, akan wannan maganganu da ya na nuna rashin goyon baya.
Eh, na nuna rashin gudan an yi muzahara ne aka je, ina jin ma aka ƙona jaridar. To wannan dai ƙariyar 'yan uwa a Katsina.
Na'am, 'yan uwa kenan misali a wancan lokacin. Na'am.
To wannan ƙariyar ita ce ta zo kunnenmu.
Na'am.
To dai lokacin Malam Yakubu ya yi bayanai har a ciki ban manta yake cewa a ƙasan nan akwai musulmi miliyan 80.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ice ni ɗin nan na ɗau nauyin miliyan 80 ɗin nan a kashe ni a madadinsu.
Na'am.
To wannan magana ta yi min tasiri sosai.
Na'am.
Sai na ji cewa to mu muna ina har wani zai ba da ransa a madadin miliyan 80, to har da mu fa a ciki.
Gaskiya ne.
To wannan dai shi ya sa sai muka fara ɗan sansana harka, muka nemi ya ake yi, me ake yi, a ina ake yi, su wane ne kaza kaza, su wane ne jagorori.
Su waye jagororinta? Na'am.
To akwai abokanmu a gida dama suna ɗan kuskus, suna ɗan yi haka a ɓoye.
Kafin nan dama kun san suna ɗan bibiya hakan nan.
Eh, eh, waɗannan abokan namu su muke karatun allo tare da su. Saboda haka sai muka je muka haɗa kanmu da su. To muna tafiya dai cikin hikima Allah kuma sai ya zama wani ne kuma malamin su a lokacin. Da yake dama akwai karatun fiƙihu kuma harka ce ta addini, sai suka dinga zuwa muna karatun fiƙihu da su.
Allahu akbar. Eh, sosai.
Kama kama sai suka ce ai ni ne jagoran wannan a nan garin kenan.
Allah sarki. Kai ne. Allahu akbar.
To kama kama muka ce to a Kano ana yi, sannan ana sai da almizan ₦3.
Naira?
₦3.
₦3.
Eh,
Na'am. A wancan lokacin.
a wancan lokaci.
Na'am.
Wani siyo almizan ya kawo mun.
Na ga bayanai da sauransu.
Mm.
Sai muka ce to wannan ya kamata mu ma mu je mu alakanta kanmu da ma'abota wannan harkar a Kano.
Mm. Mm. Na'am.
Su dinga ba mu irshadin me ake yi, me ba a yi.
Me ake? Na'am.
To sai muka dinga zuwa Kano nan masallacin gidan sarki.
Mm.
Ana tunatarwa, muna jin abubuwa daban-daban.
Mm.
In kuma wani abu ya taso a ce za a yi muzahara, mu je a yi.
Mm. Na'am.
Mun sha zuwa ta'alim daga gidan Murtala zuwa BUK, masallacin BUK a ƙasa.
Mm. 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 Mm.
Duk ran Lahadi ana ta'alim.
Na'am.
Mu je a yi ta'alim a ƙasa, mu dawo nan gidan Murtala, mu hau mota mu koma Gano.
Mm. Mm. Na'am. Ku koma gida. Na'am. To gafarta malam, kenan duk da kun ambaci a irin jarida haka da kuke siya a wancan lokacin ₦3.
Muka yi.
Malam, duk da ba a yi boko ba dai akan iya samun dama a karanta jarida dai ba matsala kenan.
Eh, eh, ai ka san shi boko ba shi da wuya.
Na'am.
Eh, musamman Hausa boko.
Na'am akramakallah.
Ko ba ka yi makaranta ba, ba ka rasa wani abu da ka sani.
Mm.
Haka alifin ba'un ta'un.
Eh, ƙwarai.
To da su muka dinga ƙoƙartawa.
Mm. Na'am akramakallah.
Kaji.
Na'am. To akramakallah.
Insha Allah.
To gafarta malam, tambaya ta uku da za mu so mu wajahantar da ita zuwa gare ku, wato a yankin da aka fito da ma wasu yankuna ya kasance da an ambaci sunanku tunani mutane yana zayyanuwa musu cewa wani malamin addini ne mai kula da addini, ɗan shi'a, ɗan harka, kila ma a ce ɗan wato Muslim Brother wataƙila.
Mm. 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 Na'am.
Da farko za mu so jin me ya ja hankalinku ko kuma wa ya ja hankalinku zuwa narkewa cikin wannan al'amari.
To, da farko dai abin da ya ja hankalinmu zuwa narkewa ga wannan harka, kafin zuwan su Malam Turi Kano.
Na'am akramakumullah.
To ana harkar ne a tsintsinke, kowa yana yin gaban kansa.
Mhm.
Wanda ya ga dama ya je Kano ya karɓo irshadat, wanda kuma bai ga dama ba yana nan a ɗan Muslim Brother a garinsu.
Mhm.
To da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa aka turo su Malam Turi Kano, su suka zo suka nazzama al'amura.
Mm. Na'am.
To a daidai lokacin kuma an yi lancin taron tattara wata gudunmawa ta 250,000
Mhm. Na'am.
na asusun gina, aka ce masa asusun gina zawiya.
Na'am.
To wannan sai ya sa yawa kafin nan muna cikin ɗin tun kafin waƙe Abacha.
Mm. Mm. Tun kafin waƙe Abacha kenan wannan. Na'am.
Muna wannan ɗinkin sai muka koma Kano da ɗinkin.
Mhm.
Don harkar ta fara cinye mu.
Mhm.
Idan muna ɗinki sai 'yan uwa su zo su zauna, sai a yi ta zancen harka, sai ya zama ɗinkin baya yiwuwa. To su kuma masu ɗinki ana yi musu laifi.
To.
To sai na fahimci cewa, eh, sai na fahimci kama yawwa kamar ina yi wa harkar zagon ƙasa kenan.
Eh, gaskiya ne duk wanda ya kawo ɗinki ba a mai a lokaci ba, kaga zai ga ba a mai daidai ba. Na'am.
Sai na ce to bari in raba biyu, in kai ɗinkin nawa Kano.
To. Mm.
A Kano dai ba wanda ya san ni a ɗan Muslim Brothers.
Na'am.
Na je sai na ɗinki na, in mun dawo gida kuma sai mu haɗu da 'yan uwa.
Ma'ana ka ɗauke aikin naka daga nan ka mai da shi Kano, sai ka je can ka dinga yin aikin.
Aikin, eh,
Shi kuma nan
yawwa, tunda neman abinci ne ba za a iya bar shi ba.
gaskiya ne.
Sai muka koma Kano muna yi muna yi, to ai sai abin ya zama 'yan uwan za su bi ni har Kanan ma can gurin ɗinkin.
Mm. To. Mm.
A zauna a yi ta hirar harka, a ce wannan, a ce in ma saƙo ne a zo a bayar.
Mm. Mm. Kuma musamman da yake kasantuwar kamar yadda kuka faɗa su 'yan uwa ɗin suna la'akari da ku a matsayin malaminsu wanda kuke tare da su a matsayin jagora.
Yawwa, yawwa.
Kaga zai musu sauƙi ya zama duk inda kuke su nemo ku domin.
Eh, to kuma harka gashi ana ta yi mata barazana, kaga dole za su so su ji me za a ce.
Mm. Eh, sosai.
To daga nan ne sai Allah ya kawo su Malam Turi Kano.
Mm.
Kafin zuwan su an yi mana waƙi'a a Gano.
Mm. Mm.
An zo kashe mu har gida.
Na'am.
Kafin nan mun je mun gaida Said, ya ba mu labarin, muka ce da shi ana ta cewa za a yi jarrabawa, amma gashi wajen shekara 3 da harka ba mu ga jarrabawar ba.
Mm. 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 Ba ku ga wata waƙi'a ko wata jarabawa ta zo ba.
Eh, a lokacin sai yana shan shayi sai ya ce, ya kurɓi shayi ya ce insha Allah tana nan za ta zo har gida jarrabawa. To sai kwa gata ya faru ne shi kuma a daidai waƙiyar Abacha ne.
Mm. Allahu akbar.
Bayan an yi waƙiyar Abacha, an kama 'yan uwa da yawa a Kaduna.
Har da malam ɗin a wancan lokacin kenan.
Har da ya dama kamun malam ɗin ne ya jaza, don an je an kama malam ranar Alhamis da safe. To sai aka wa yayata cewa an kama malam, sai muzaharori. To Juma'a aka yi muzahara a Zaria. Suka buɗe wuta, suka yi harbi. Asabar, Lahadi, Litinin muka zo Zaria. Aka ƙara yin muzahara. Talata sai aka ce a je Kaduna. Nan ma muka hau mota muka tafi Kaduna, aka ƙara yin waƙiya. To wannan waƙiyar ita ta sa
Ba a dawo gida ba dai kenan a wannan daga Zaria ɗin zuwa
Sai muka wuce Kaduna ba. To daga nan sai aka yi waƙiya har aka kama 'yan uwa da yawa a Gano, amma ni ba a kama ni ba. Kuma bilhassali ma da yake 'yan uwan an je daban-daban, ban ma san sun je ba. Ni abin da na sani, ni kadai na je Zaria.
Na'am, a wancan lokacin kana kaddara kamar fitarka kai kaɗai ne.
Eh.
So kuma a daidai lokacin wasu 'yan uwa su ma duk sun fita.
Yauwa.
Sun tafi akan wannan
Mota shida. Fodi shida, amma uku daga Kano ne aka ɗau haya, uku kuma duk 'yan Gano ne da kewayen. To saboda ban san sun je ba, kaga ko an gama waƙiya ba zan nemi wani ba.
Ba za ka nemi wani ba tabbas.
Sai muka taho gida. Bayan mun zo gida sai muka je ashe an kama 'yan uwa. Wani ma sai bayan wata 8 a firzin sannan na ga sunansa a Almizan. Yana firzin ɗin Kaduna.
An kama shi.
Amma su kuma a lokaci guda a Gano sai suka zo suka fassara cewa mun kai 'yan uwa Kaduna, an harbe wasu, an kama wasu, amma mun dawo gida mun kwanciyar To wannan dalilin shi ya ja kuma waƙiyar Gano.
Kun dawo lafiya lau.
Sai aka gayyato mutane a zo a kashe mu. Kayya kayya dai aka yi abin da aka yi, kashe, ba a kashe kowa ba. Amma an lalata dukiya, an zo har gida mu ma kashe mu. Sannan mahaifinmu da mahaifiyarmu duk suna nan a raye.
Allah sarki. Yanzu ba sa raye kenan.
A yanzu sun, shi mahaifin namu yau shekararsa 28 da rasuwa.
Allahu akbar.
Ita ko mahaifiyarmu yau tana da shekara kusan 2 kenan da rasuwa.
Allahu akbar. Allah ya ji kansu ya musu rahama.
Ya Allah.
Allah ya ji kansu. Shi mahaifi kenan bayan waƙiya da shekara 1 ko 2 kenan za a iya cewa Na'am.
ya rasu ba.
Allah ya gafarta musu.
Ilahi wa rabbi.
Allah ya ji kansu da rahama.
Insha Allah.
Na'am. Kenan akar mukum za mu iya cewa kusan dai kamar yadda kuka ɗan yi mana bayani a baya, lamarin da ya ja hankalinku wajen narkewa cikin wannan lamarin. Na farko za a iya cewa akwai tasiri na wato shi ilimi da Allah ya muku ni'ima da shi a wannan lokacin.
Gaskiya
Da su yan uwa ya zama da cewa suna kallon ku a matsayin tunda kuma kuna wannan tafiya, sai suke kallon ku a matsayin wata alƙibla ko kuma wata makoma wanda in an zo zai zama kusan koma gare ku haka. To ta dole dai ya zama da cewa ko da ba ku so ba dai abin ya sha gaban ku, ya fi ƙarfin
ya sha ƙarfinmu ba, ya fi ƙarfinmu ba, za mu iya barin harkar ba.
Tunda shi har ya zo ya mamaye abin da ya danganci sana'a da sauransu.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
To a kan mukun lawo lokaci yayi wanda za mu je hutu, mu dan huta kaɗan. Idan muka dawo insha Allah ta'ala sai ya zama mun ɗora hirar tamu daga inda muka tsaya.
To insha Allah.
Masha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani wannan shiri ne na bako na musamman da yake zo muku daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa. Insha Allah ta'ala za mu huta kaɗan, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya da mu da babban bakonmu a wannan zaure insha Allah. Da fatan za ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri na bako na musamman, a inda muke tare da bakonmu Malam Ishaq Aliyu Gano. To akar mukumullah mun sake dawowa insha Allah ta'ala, wanda za mu so kuma ya zama kamar yadda aka fara mun dora a cikin wannan tambayoyi da muke yi a cikin wannan wato ziyara taku da kuka kawo mana domin amfani ga su masu kallon mu da mu ma baki ɗaya, da kuma ɗaukar darussuka na rayuwa musamman ga waɗanda suke sun gabace mu, saboda hakan yana wato taimaka musamman an kalli wannan zamani za a ga yanayin abubuwa sun cakuɗe wa matasa, sun cakuɗe mana, za a ga wasu abubuwan yana da buƙatar ya zama wato akwai Abin da ake cewa, me zan kira shi da Hausa ne, abun koyi haka, wanda zai zama yana saisaita irin matasa, kamar yadda irin ayoyin Ƙur'ani za ka ga sukan ƙoƙarin shiryar da mu akan irin wannan al'amura ɗin.
Eh, gaskiya ne.
Muna fatan Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah Ubangiji kuma ya amfanar da mu da masu kallon mu baki ɗaya a daidai wannan lokaci. To gafarta malam, akwai tambaya wadda za mu so mu bujiro da ita zuwa gare ku dangane da wato sha'ani na malinta. Duba da yanayin yadda ake kallon mutum wanda aka ce mutum ne wannan ma'abocin addini, to sai a dinga kaddara cewa kamar wato sha'ani na addini yana iya takura wa mutum wajen yin sana'a ko kuma wajen wato wasu al'amura nashi na rayuwa haka, kamar sauran mutane wanda su ba malamai ba ne ba. To ya abin yake a mahangarku, duba da yannan gwagwarmaya da aka sha a rayuwa?
Eh, to daman ne shi ɗan adam a kullum koma ba addini yake ba, baya rasa ƙalubale, baya rasa gwagwarmaya. To saboda haka
Ko da ko ta babu ce.
Ko da ta babu ce kuwa. To saboda haka sai zama ana dai yin gwagwarmayar daidai gwargwadon hali, kuma ana neman abinci.
Haka.
To abin da zai sa in ɗan koma baya kaɗan, waccan waƙi'a da aka yi ta Abacha ita ce ta gano. To ita ce ta yi sanadiyar guduwar mu Kano.
Na'am.
To daga Kano kuma a nan ne Allah ya mana haske da hasken Ahlul Baiti.
Na'am.
Daga wannan waƙi'an ne da muka gudu Kano.
Abacha kenan.
Eh, an zo kashe mu har gida.
Na'am.
Kuma aka ba da sanarwar nan da shekara 3 in an gan mu kawai a kashe mu.
Subhanallah.
To sai muka shiga cikin birni. Muka shiga cikin birni muka zauna tare da 'yan uwa. To akwai ana karatun Ahlul Baiti a daidai lokacin. Sai aka su wanda muke tare da su suka umarce mu cewa mu dinga halartar wannan makaranta.
Wannan karatu da ake.
Eh, karatu ne kamar karatun zaure, amma karatun aƙa'id ne da fiqihu da sauransu na Ahlul Baiti.
Na Ahlul Baiti, na mazhabin Ahlul Baiti.
Wannan shine asasin fahimtar mu mazhabin Ahlul Baiti. To kama kama kuma sai aka faɗaɗa karatun. Har ma mun je Al-Mustafa. Wani tsawon zango mun yi karatu.
Na'am.
Kuma dai daga bisani da yake ana samun littattafa har Allah da ya kawo su Malam Turi. To da ya kawo su kuma sai aka assasa karatu sosai. Duk sati har aka sa su daura ne. A gaskiya dai nan muka sha karatu sosai, dan mun sauke Tahrirul Wasila na ɗaya da na biyu. Mun karanta usul na Bakir Sadar.
Na'am.
Wannan halakatul ula wa saniya wa salisa.
Na'am.
To mun yi ta saniya ɗin aka samu waƙi'ar kuma Buhari.
Na'am. Ta 2015.
Ta 2015.
Na'am.
To a nan ne dai aka sami. To kaga akwai ƙalubale.
Gaskiya ne.
To daga bisani da muka koma gida bayan an yi waƙi'a ɗin, siyasa ta ɗauke musu hankali, sai aka manta da batunmu. To sai muka koma gida, amma dai kaman irin abin da ake cewa ɗan tsako a cikin kaji.
Na'am.
Ba sake, ba ka iya yawo a gari.
Tun wancan hijiran kenan wannan lokacin.
Eh, sai ana nuna ka ga su can, ga su can.
Ga wanda ake neman nan kaza da sauransu.
Akwai ma wanda ya dinga yawo da bulala ma, in ya ga sista zai zane ta ne.
Subhanallah.
Duka sosai.
Duka.
Eh. To haka dai muka yi ta bai 'yan uwa haƙuri. Tunda bayan da muka iya, mu ma mun je Kano an ba mu haƙuri, mu ma mu zo mu yi 'yan uwa.
Kuma dai haƙurin ne za ku bayar.
Haƙurin dai aka yi ta yi.
Wannan lokacin ba, na farko dai daga ɓangaren su jagora ba wani
Ba wani mataki aka ce a ɗauka ba.
Kuma dai ba ku da wani abu wanda za ku iya yi, tunda a cikin mutane duka kuku nawa ne.
To ka Haƙurin dai shi
Kaga dole dai haƙurin dai shine shine yafi kyau a wannan lokacin da dacewa.
Shi aka yi ta yi.
Ƙwarai da gaske.
Wannan abin ya jawo zuwa yanzu kusan a cikin garin Gano dai yanzu ɗaiɗai ne gidan da ba 'yan buraza.
Allah.
Ko a kai tsaye ko a fakaice.
Ko a fakaice. Allahu akbar.
Saboda tsawon lokaci wasu ma tun ba a haife su ba muke. An haife su kuma sun ga yadda ake tafiyar da al'amura.
Na'am.
Wasu kuma abokan 'ya'yanmu ne da suka taso. To duk dai da haka dai yanzu dai harka dai kuma sai dai haƙuri.
Masha Allah.
Na'am, to gafarta malam, su waɗancan masu takurawan da duka da bulala na wancan lokacin, su yanzu sun gushe kenan ko kuma dai har yanzu suna nan da magadansu?
Tun yaushe, ai har su liman, su sarkin garin, duk da yake shi sarkin garin bai takura ba, amma shi liman ya so a yi kisa sosai, amma dai duk sun wuce.
Shi limamin garin kenan na wancan lokacin.
Eh, duk sun wuce.
Na'am. Allahu akbar.
To kuma ba magada, dama ba shi da magaji.
Ba magada kenan. Abin nufi ta aikin da suke yi na irin ƙoƙarin takura mutane.
Eh, ba wanda suka gaje su gaskiya.
Na'am.
Yawwa, an samu sauƙi sosai ma kuwa.
Alhamdulillah, an samu sauƙi kenan. Na'am.
Har ma ya zan ba sa son ma ambata wancan abin da ya faru.
Allahu akbar.
Saboda wasu iyayensu ne kuma yanzu 'yan harka ne.
'Yan harka ne.
Kaga akwai
Ba za su so abin ya tashi ba saboda jin nauyi.
kunya. Yawwa, yawwa, to shi ne.
Haka ƙwarai da gaske.
To kaji. To ban san ko na ambata na amsa wannan tambayar ba.
Na'am, eh, kusan kun amsa ta watakila inda saura bai wuce batun da muka ambata ba na cewa idan mutum ya shiga cikin harka na malinta, wani lokacin za ta kasance mai kamar takura ne akan abin da yake yi na sana'ar shi da sauran rayuwar shi.
Ko da ɗan saura? Eh.
Watakila kamar yadda wasu suke ɗauka hakan nan.
Eh.
To watakila ko in ba ku amsa ba dai nan gaban ne zai zama ba amsa ba.
Eh, to daman da yake mahaifinmu malamin ka addini ne, malamin zaure.
Na'am.
Akwai mutan gari ɗaiɗaiku da suke zuwa wurinsa karatu.
Na'am.
To da ya rasu sai na tara su.
Sai kasance wajen ku ake zuwa ana ɗaukar.
Ai, a kirawo su na yi.
Aha.
Sai na ce to kuna karatu a wurin mahaifinmu. To amma ina daga cikin haƙƙina in kirawo ku.
Mm.
Wanda duk yake son karatu daga wuri kaza zuwa kaza, masha Allah, ya ci gaba da zuwa, za mu ci gaba da karatu da shi.
Mm. Allah sarki.
To amma tunda ni ina da uzurai ba irin mahaifinmu ba, za mu tsara lokutan ne.
Mm.
Zan ba ku rana biyu a cikin sati, da rana kaza da rana kaza.
Mm. Mm.
Ni kuma zan ɗauki rana kaza a cikin sati.
Na'am. Mm.
Ma'ana ba za ku zo makaranta ba sai ayyanannun ranaku.
Mm.
To dai yawanci dai gaskiya ba su zo ba, duk sun gudu ne, saboda dama mu 'yan bara'a ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Duk sai suka gudu.
Ok, watakila saboda wannan dalilin ne ko suna ganin
Yawwa, dan ana ganin ai hatta ma a gaisa da kai ma matsala ne.
matsala ne.
A tsaya a ce wane ina kwana ma, ai babbar matsala ce.
Mm.
Za a ce a an ga wane ina gaisawa da mu.
Mm. Mm. A lallai ba za su zo ba.
Ba za su zo ba.
Musamman in ya kasance shi mahaifinku dama ba a kan wannan layin yake ba.
Eh.
To ku kuma kuna wannan layin, za a ga ba layin ku ɗaya ba.
A alhamdulillah.
Wannan sai ya zama shine dalilin da zai sa mutane ba za su zo wajen ku ba.
Eh. Eh, to shi mahaifinmu dai bai yi faɗa da wannan harka ba.
Na'am, alhamdulillah.
Bilhassali ma sau biyu muka yi muzaharar Ƙudus da shi a Zaria.
Allahu akbar.
Sannan ana muzaharar Ƙudus a Zaria kaɗai.
Alhamdulillah. Mm.
To sau biyu muka je da shi.
Na'am, alhamdulillah.
Kaji kuma na san mun san da su sai suka fito daga kurkukun Abacha aka tare a gyalle su.
Mm. Mm. Mm.
To mun je sau ɗaya da shi mahaifin namu.
Na'am.
Duk da family ɗinmu ma mota guda muka cika.
Na'am.
Sannan ƙanina yana tuƙa hayi zai cika mu da a mota muka je muka gaida Sayyid, muka ana cewa jaddada wula'a.
Mm. Mm. Na'am.
To muka je muka jaddada cewa ai muna nan tare da Sayyid Hafiza.
Mm. Na'am, alhamdulillah.
Haji.
Na'am. To akramakumullah muna.
To kaji. To lalle ya bani gudunmawa wajen ƙarfafar gwiwar na ci gaba da wannan harka ɗin.
Mm. Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Na'am. To Malam Ishaq, da yake akwai ɓangare tun da batu ne ake yi na tarihi da gwagwarmayar rayuwa, dole akwai ɓangarori daban-daban.
Mm. Mm.
Akwai ɓangare na iyali wanda kusan za mu ba mu taɓo shi ba da abin da ya danganci.
Eh, gaskiya. Mm. Mm.
Ko da yake aka ce iyali duka har 'ya'ya yana shiga ciki.
Eh, gaskiya.
To za mu so da mu da masu kallon ku mu ji Malam Ishaq yanayin iyalinsu da kuma yanayin 'ya'yansu da kuma yaushe ne aka yi iyali ɗin, bayan gwagwarmaya ne ko kuma kafin a fara gwagwarmaya ne.
Mm. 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 Eh, haka ne. To alhamdulillah a lokacin wancan lokaci matata ɗaya
Mm, mm.
kuma
Kafin wato kafin waƙen Abacha kenan.
kafin waƙi'a ba. Eh, matata ɗaya kuma 'ya'yanmu biyu da ita.
Na'am. Mm.
Ko in ce matata ta farkon ta rasu, mun yi 'ya'ya biyu da ita.
Na'am. Mm, Allah ya ji ƙanta ya mata rahama.
Ɗaya ya rasu, ɗaya yana nan.
Mm.
To da nai ta biyu ita kuma 'ya'yanta biyu a lokacin.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To sai ya zamto
Mm, mm. Duka dai kafin waƙi'a ɗin ne.
duk kafin waƙi'a.
Na'am.
Waƙiyar Abacha.
Eh, to amma zuwa yanzu su su uku ne.
Na'am, masha Allah.
Kuma ita waccan ta farkon tana da 'ya'ya bakwai, duka suna nan.
Alhamdulillah.
Ta biyun tana da 'ya'ya, mun haihu kusan 10 da ita.
Masha Allah.
Amma yanzu dai akwai shida rayayyu. Ta ukun ita ce shekarar mu 5 ke, ta biyar muke ciki da aure. Ita kuma tana da yara biyu.
Na'am. To Allah Ubangiji ya albarkaci zuriya.
Ya Allah, ya ilahi.
To sai dai kuma magana jikoki ko?
Yawa, ina da jikoki kaman guda, bari mu gani, nan akwai shida, nan akwai biyar, 11.
Na'am, masha Allah.
To can akwai ɗaya, 12, nan akwai ɗaya, 13. Jikoki na 13.
Na'am, masha Allah.
Eh.
Allah ya yi albarka.
Ilahi ya rabbi.
Allah ya yi albarka.
Alhamdulillah.
Na'am. To gafarta malam, kusan lokacin kenan da aka ce a yi wannan gudun hijiran, lokacin da aka ba da dama akan ku akan cewa a kashe ku daga nan zuwa shekara 3.
Eh.
Duk lokacin ana tare da iyali kenan.
Ana tare da iyali.
wannan hijirar kenan.
Eh, da muka gudu Kano, iyali kuma sai suka tafi gidan iyayensu.
To.
To nan ma aka yi ta cewa a raba auren, kar a raba, su iyali suka ce a'a, suna nan tare da mu.
Allahu akbar.
To sai ya zama ba a iya raba auren namu.
Ba a iya raba ba. Ko da wani yana so a raba, tunda su sun nuna suna tare da ku, to kaga magana ta ƙare.
Bilhassali ma ta biyun, ita ta biyun an ta tare ran Laraba aka kama malam ran Alhamis da safe.
Wai, kwana ɗaya kenan.
Kwana ɗaya ne a tsakani. Ta tare ran Laraba aka kama malam ran Alhamis da safe. Amma duk da haka, da yake dama tana zuwa ta alimat ɗinmu, aka ce to shikenan ita ta huta, dama ba a yi ko ba a je ko ina ba. Ita ce a'a, tana nan tare da ni.
Allahu akbar.
Ta koma gidansu, sannan muna ɗan ittisali haka.
Haka, ƙwarai. Daidai gwargwadon iko an samu dama, tunda lokacin ana cikin barazana ne.
Daidai gwargwadon iko.
Ba irin lokaci na yanzu ba na waya.
Kuma a sannan ina neman abinci na a Kano, saboda haka neman abinci ba matsala. Na tafi kasuwa ba a san ma wani abu ya same mu ba.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Masha Allah, to Allah ya yi albarka.
To kaji. Ya Allah.
To akramakumullah, akwai batu na wato da ya danganci ƙalubale, duk da mun yi magana akan ƙalubale na abin da ya danganci karatu a baya, yanayin ƙalubalen da aka fuskanta. To za mu so mu ji yanayin ƙalubalen kuma da aka fuskanta akan abin da ya danganci hidima na ita wannan harka da aka samu kai a ciki.
Eh. To ƙalubalen da bai
Da kuma batun na kula da addini baki ɗaya.
Haka ne, kamar dai abin da ya shafi tasarrufa na kuɗi misali.
Na'am.
To shi wancan harkar da muke ta ɗinki ita ta taimaka. Nan muke samu ɗan abin da za a ɓatar kuma a yi tafiye-tafiyen harka.
Na'am.
To har sai ya zamanto da lokacin lancin ya zo, sai ya zama ɗinkin baya yiwuwa. To amma da yake ana tare da 'yan uwa, in an ce za a je guri kaza sukan ɗan tallafa da kuɗin mota, ƙila har da na ɗan guzuri ma a bari a iyali. To 'yan uwa sun tallafa, haka dai aka yi ta mummurginawa.
Na'am.
To kuma da yake akwai ba'ari da ake karantarwa a gida.
Na'am.
To su ma sukan ɗan ɗauki wani ɗan nauyin haka misali. To kaji. To amma dai ƙalubale kusan ai za mu ce har yanzu ana nan ana fuskanta.
Ana fuskantar Na'am.
In dai na rayuwa ne. Ƙwarai kuwa.
To kususan akramakumullahu, ƙalubale da yake shi wancan kamar in kalle shi za mu ga kamar janibi ne na rayuwa.
Eh, amma na ilimi.
Ƙalubale ne na rayuwa, amma akan abin da ya danganci shi addini, wa bil akhas abin da ya danganci ita wannan tafiya din ta gwagwarmaya, ta ɓangaren kamar irin ko kamu ko ɗauri ko tsangwama, irin wannan ƙalubalen, duk da dai ya kun ɗan ambaci wani kaɗan daga ciki a baya haka ne.
Eh, ni ba a taɓa kama ni ba.
Na'am.
Ba a taɓa kama ni ba, kuma ba a taɓa duka na ba.
Allah ya taimake ku
Ko kaɗan. To kaji. Sai dai kawai barazana, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Na'am.
To an sha ta, amma ba wanda ya taɓa kama ni, ba wanda ya taɓa duka na.
To kuma ya halin irin zamantakewa da mutane waɗanda suke nagari, wanda suke kamar irin abokai wanda su ba su fuskanci irin wannan Al'amarin ba na tafiyar gwagwarmaya da kuma irin 'yan uwa ma za a iya cewa, tunda kamar yadda kuka ambata mana akwai nau'i na tsangwama za ka gani a cikin wato mutane waɗanda ba su da fahimtar ka.
Gaskiya ne.
To irin wannan ƙalubalen.
Lalle akwai, an samu ƙalubale don wasu abokan dai lalle daga nan aka rabu, aka saki hannun juna.
Wannan ya zama dalili kawai.
Eh, illa iyaka mu da yake Allah, to bari mu ce baiwa ta Allah. Ko da mutum ya rabu da kai ya daina kula ka, ka san me yasa hakan, wasu ne suke masa barazana. So da haka mu mun haɗu ba ma ƙin kula su, ba ma ƙin gaisa da su. Wani sa'in ma in ta kama da ɗan kyaututtuka har mukan yi. To wannan ya hana, ya daƙile gabar tsakaninmu da abokanmu. Wasu ma dai duk sun daddawo sun zama abokan namu. To kaji.
To gafarta malam, ban sani ba misali kamar shi irin wannan yanayi da aka samu, tunda karatu abu ne wanda yake wato lazimi ne kuma abun nema ne, kamar yadda abinci yake ga jikin ɗan adam, to karatu ma kamar wannan yanayin ne yake da shi, tunda tafiya ta karatu dole ce inda ana tafiya ne na addini. Kamar ku a kankin kanku, menene la'alla kuka iya fuskanta dangane da irin wannan kalubalen da aka samu na tsayawar karatu din a wannan yanayin?
Har yanzu ma akwai shi. Dan ba dan kalubalen ba, ba iya nan na so in tsaya a karatun ba. To amma kalubalen ne ya sa na kasa yin karatun. Amma na so na shiga fannonin ilimi. Shi ya sa ma da muka fara daurori a Zaria da su Malam Turi, muka ci gaba da karatuttuka sosai har aka samu daura zuwa Lebanon ta wata ɗaya. Bayan Lebanon ta wata ɗaya, bayan shekara 3 aka kuma samun daura ta wata 6. Kuma duk mun je. To wannan dalilin ya sa ni har yanzu ma a shirye nake da neman ilimi ai, amma dai ba dama, ga iyali, ga rashin imkaniya,
Ga iyali, ga kuma yanayin rayuwa da sauransu.
To ka gani. To amma lalle dai wannan shine ya zama kaman ƙalubale din.
Na'am. To kusan Malam Ishaq, da yake lokaci yayi a cikin shi wannan zaman zai zama sai zama na gaba ne za mu iya dorawa Allah insha Allah ta'ala. Wani irin kira za ku yi ga su musamman matasa a daidai wannan gaba din na abin da ya danganci mai da hankali akan abin da ya danganci, kususan abin da ya danganci karatu, duba da yanayin yadda kuka fuskanci wannan kalubalen da kuma abin da yake na fa'ida a cikin yin karatu din?
To kiran namu ba zai wuce wai ta malam ba ta wuce amin, in ji masu iya magana.
Haka ne.
Kira ne wanda duniya ta saba da shi, annabawa shi suke a kansa. Imam Ali alayhi salatu wassalam an tambaye shi dangane da ilimi ne ya fi dukiya ko dukiya ce tafi ilimi. Imam Ali alayhi salam ya ce ai ilimi ya fi dukiya. To sai mai tambayar ya ce, ya Imam, me ya hujja? Sai ya ce saboda shi ilimi shi ike kare mai shi.
Allahu akbar.
Ita kuma dukiya mai ita ne ike kare ta. Ice shi ilimi gado ne na annabawa. Ita kuma dukiya gado ne na fir'aunawa. Ice shi ilimi da shi mutum yake rayuwa a nan duniya, da shi yake rayuwa a kabari, da shi yake shiga aljanna. Ita kwa dukiya nan za ka same ta, nan za ku rabu. Ya kawo bayanai da yawa a cikin Nahajul Balaga akan wannan. So da haka dogaro da wannan zantuttuka na Imam alayhi salam, kaga a rayuwar bil'adama ilimi ne ya fi kowanne muhimmanci. Har ma a cikin maganin Imam Ali ya kawo cewa su abubuwa guda biyu ne. Akwai samammu, akwai rasassu. Kuma kowa ya san samammu sun fi rasassu ɗaukaka. Su kuma samammu kala biyu ne, akwai jamidai, akwai kuma nami wanda yake daɗuwa.
Akwai wanda bai girma, akwai wanda yake girma.
Yawa, to kuma kowa ya san mai girma ya fi wanda baya girma ɗaukaka. Ya ce su kuma masu girma kala biyu ne, akwai masu hankali, akwai marasa hankali. Kuma kowa ya san masu hankali sun fi marasa hankali ɗaukaka.
Na'am.
Su kuma masu hankali kala biyu ne. Akwai malamai, akwai jahilai.
Na'am.
Kuma kowa ya san malamai sun fi ɗaukaka. To kaga in ka tattara abubuwa gaba ɗaya za su nuna maka cewa malamai sun fi kowa da komai ɗaukaka.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am.
To yanzu matashi zai yadda ya ɗauki abin da yake koma baya akan ci gababbe?
Gaskiya ba zai yadda ba.
Sai dai in ba shi da hankali ko ba shi da ilimi.
Duk wanda ka tambaya zai ce a'a,
Yau kowa ka tambaya zai ce ilimi ya fi.
shine gaba. Na'am.
So da aka kiran mu ga matasa su yi ƙoƙari su yi karatu, shine hasken duniya da na lahira. Shi yake haskawa mutum rayuwarsa ko da yaushe. Ko da ma ya zama mai kuɗi ko ɗan kasuwa ko babban manomi, to ilimi dai shine jagoransa.
Allahu akbar.
Ka gane?
Na'am.
Balle kuma a ce ma shi malamin addini ne, kaga wannan dama shi kayansu ne.
Shi wannan ba magana ma.
Yawwa, to akwai wannan batu insha Allah.
Na'am. Na'am. To Malam Ishaq Aliyu, muna godiya.
Lalle
Ban sani ba ko akwai wani abu da za a karkare, kamar na ga kamar kun so ku yi magana.
yawa to. Eh, akwai maganganun su Sayyid Hafizahullah da zan rufe da shi, da wata rana mun kai masa ziyara.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a lokacin ɗalibai ma sun zo.
Na'am.
To sai na ji Sayyid yana cewa da su ɗaliban ya karatu. Sai ɗalibin ya ce gafata malam, ana nan ana lallaɓawa. Sai malam ya ce ai bugawa ake yi.
Ba lallaɓawa ake ba.
Ba lallaɓawa ake, bugawa ake yi. Yace saboda shi ilimi shine gatanci na ƙololuwa wanda uba zai bai wa ɗansa.
Allahu akbar. Na'am.
Da shi zai rayu, da shi zai mutu, da shi zai shiga aljanna.
Allahu.
Ba abin da kuwa ɗa uba zai bai wa ɗa ya rayu da shi, ya mutu da shi, ya tafi aljanna da shi in ban da ilimi.
In ban da ilimi. Na'am.
To kaga ko mutum ba shi da uba ko yana ba shi da gata, to ilimi dai to shi zai riƙa a matsayin makami yau insha Allah.
Shi ne kan gaba. Na'am. To, akramakumullah, lokaci ya yi, sai dai la'alla in Allah ya kai mu zama na gaba sai zama mun ɗora wannan wato zama da muka yi faro shi insha Allah ta'ala.
To, to, to masha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi Malam Ishaq.
Amin, amin. Amin, amin.
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani, wannan shiri na bako na musamman ya zo muku ne daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa tare da bakonmu Malam Ishaq Aliyu Gano, wanda kuma insha Allahu ta'ala za mu so ya zama wato mun ɗora wannan shiri a cikin zama mai zuwa in Allah ya so ya yadda. Da fatan wannan shiri ya ilmantar da ku, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin shi babban bakonmu da sauran ma'aikata da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.